Aw ma'arufin aw islahin bainan nas, gyara.
Aw ma'arufin bainan nas. Eh, nan wurin malam akwai magana.
To yau in aka samu tsakanin miji da mata sun saba, tsakanin ɗa da uba sun saba, tsakanin mai gida da yaron gidan shi sun saba, tsakanin gwamnati da gwamnati sun saba, tsakanin ciyaman da ciyaman sun saba, tsakanin local government da local government sun saba, tsakanin ƙasa da ƙasa sun saba, tsakanin aboki da aboki sun saba.
Na'am.
To ku yi mitin, shine na uku. Ku zauna, ya za mu gyara tsakanin wane da wane, ya za mu gyara.
Na'am.
Ƙarya haramun ce, amma a nan wurin ya halatta kai ƙarya.
Na'am.
Tsakanin Abubakar da Ibrahim gaba, to kana iya shigowa tsakaninsu don ka gyara su, su daina gabai. Saboda al'umma annabi so ake so ta dunkule, ƙasa ta dunkule, jiha ta dunkule, anguwa ta dunkule, yadda wani munafiki ko ya shigo ba zai samu nasara ba. Ka yi ƙarya, Malam Abubakar aikowa ne ya aiko ne ya ce gaban nan da kuke yi don Allah shi ya gane kuskuren shi, don Allah don sa annabi ka yafe mashi. Ya ce shi ya aiko ne ya ce in gaya maka don Allah ka yafe mashi, kuma ya yi kuskure. Sai ka tashi kuma daga nan wajen Abubakar ka je wajen Ibrahim, shi ma ka faɗi haka, don Allah gaban nan an yi mata rauni ko ba a yi mata ba?
An takari.
Eh?
Takari gaskiya malam.
In dai da imani a cikin zuciyar mutum.
To amma wannan aikin malam ya yi rauni ƙwarai. Gashi babban abu mai falala da daraja wadda yake ba ta ma da iyaka, islahi tsakanin mutane.
Eh.
To malam, amma kuma wannan aiki ko kukan ku malamai kuna da rauni wannan bagire malam. Ba za yiwu a ce ka ba da shawara a samar da wani kwamiti ba wanda shi amfaninsa kawai islahi tsakanin mutane? Duk da na ga shi malaminmu Dr.
To bari
Gumi kusan rayuwarsa tana ta kai kuma akan islahi, kuma abun bai da sauƙi.
to ka san dalili rashin saukin shi?
A
Kuma cikin Suratul Araf irin wannan aya ce, kusan irin ta ce.
to. Eh.
Aya ta 179.
Na.
Allah tabaraka wa ta'ala a aya ta 175.
Na.
Allah ya ce watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu wattaba'a wattaba'a hawahu fa masluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas.
Tsakanin mm. Hawa. Mm. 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 Mm.
Malami wakilin Allah ne a cikin ƙasa, tunda babu annabawa babu manzanni. Aikin da annabawa da manzanni suke yi sun tafi sun bari, yanzu malamai su ne wakilan Allah a bayan ƙasa. To yau malaman yanzu wasu 99%, 99% duka ba malaman Allah ba ne,
Mhm. Mm. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
shaidanun malamai ne 99%. Kai saura kashi ɗaya na cile ko?
Eh.
To kashi ɗaya in ka kasa shi, shi ma kashi 99, shi ma kashi ɗaya, kashi ɗaya ne za ka ɗauka wanda malamin da zai tsaya tsakanin shi da Allah, ya isar da saƙo tsakanin shi da Allah, ya gaya ma mutane gaskiya, ya fito da gaskiya, kuma ba don komai ba, don Allah, ba don ya ci mutuncin wani ba, ba don ya wulaƙanta wani ba, yana duba Allah game da abin da yake faɗi, yana faɗi yana duba Allah, yana duba sakamakon shi ga Allah, yana nufin al'umma annabi ta zama ɗaya, yana nuna kar a zubar da jini, kar a yi kaza, kar a yi kaza, inda al'umma ta lalace a gyara.
Mm. Mm.
To sai ayan sai ta misalta su da wancan Bil'amu
Mhm.
na Annabi Musa.
Mm.
Babban malami ne, Allah ya bashi ilimi, har addu'a ya kai in yayi addu'a nan take Allah zai karɓa. Annabi Musa ya samu aboki na ƙwarai, sai Annabi Musa ya aika shi a wani gari, je ka kira sarkin garin nan zuwa ga musulunci. Bil'am ya tashi ya tafi garin. Yana zuwa sarkin garin ya yi invited ɗin shi a fada shi, ya ce mashi mun ji Annabi Musa ya aiko kaza ka yi wa'azi kaza da kaza. Ya ce eh. Ya ce to yanzu ga garin nan mun yanka rabi mun baka. Ya kawo wasu dinariyar da azurfa menene duniya ya minka mashi.
Mhm.
To malamin da ya karɓa sai ya aje waccan da'awa,
Mm.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa
To yanzu abinda wancan malami Bil'amu ya yi, ya bar Allah, ya bar manzan Allah Annabi Musa, ya bar ayoyin Allah. To 99% ɗin mutanen malamanmu na Najeriya sun bar Allah, ba su ba Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau in ka tura ma malami kuɗi yau, yau zai ɗauko aya ya jirkita ta ya tafi maka ita yadda kake so. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, kuma ayan nan za su yi amfani da ita su juya mata fasara don ta biya bukatan ka kai mai kuɗi ne, ko ta biya bukatan gwamna, ko ta biya bukatan shugaban ƙasa, ka zama mutumin ƙwarai a wurinsu ba wajen Allah ba. To ina za ka jingina yanzu malami ka ce wai malami ya zo ya yi wa'azi ko ya zo ya yi wannan gyaran, alhali babu Allah ba manzan Allah a zuciyar shi, ƙur'anin ma babu shi a zuciyar shi, ya maida shi kawai kasuwanci ne. Da mugun malami ƙara ɗan fashi da makami. Kwarai da gaske. Iyakar abin da ɗan fashi da makami zai yi, ya kashe mutum ya kwashe kuɗin shi. Ko akwai wani abu da zai wuce wani?
Babu, babu.
To mugun malamin ya raba ka da kuɗin, ya kashe ka, kuma ya raba ka da imani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi ɗan fashi ya tafi ya baka da imaninka, shi malamin ya zo ya raba ka da imani. Ba ƙara ɗan kidnapping da mugun malami ba? Malam Abubakar, mu ji tsoron Allah. Duk abin da babu tsoron Allah a ciki, wallahi tallahi ƙarshen shi Allah ya darkake shi. Duk abin da babu tsoron Allah, wallahi mu almajirai mu ji tsoron Allah, malamanmu su ji tsoron Allah, masu kuɗi su ji tsoron Allah, talakawa su ji tsoron Allah, shugabannin ƙasa su ji tsoron Allah, shugaban jiha su ji tsoron Allah, shugabannin local government su ji tsoron Allah. Duk abin da za a yi shi in babu tsoron Allah, wallahi tallahi al'amarin lalatacce ne gaba ɗaya kakaf. Kuma malami ya zama mai daraja a wurin jama'a, domin in ka girma malamin Allah fa, malamin Allah nake maka magana, in ka girmama malamin Allah, ka girmama manzan Allah, ka girmama Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka wulaƙanta malamin Allah, ka wulaƙanta Alƙur'ani, ka wulaƙanta manzan Allah, ka wulaƙanta Allah ɗin. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake cewa al'ulama'u umana'ullahi fil ardi ma lam yadkhulu fid dunya. Malamai su ne amintattun Allah waɗanda Allah ya yarda da su a bayan ƙasa, amma fa sharaɗi matuƙar ba su shiga duniya ba, ba su sare ma duniya sanda ba. Kaga malami ya bar fagen shi